Wato a wani yanayi mai kama da cewa babu gudu babu ja da baya, kafar Arabiya News ta fito ta wallafa wani gajeren bidiyo a yanzu yanzu nan da safe, inda ta nuna shugaban ƙasar Iran wato Masoud Pezeshkian yana mai furta cewa ƙasar Iran za ta jure wa duk wata tsangwama da takura da ƙasar Amerika domin ganin shirinsu na mallakar makamin nukiliya ya kai ga nasara. Inda ya ce a halin yanzu suna fuskantar tsangwama tare da barazana, sai dai barazanar da suke fuskanta ba za ta yi aiki a ƙasar Iran ba. Inda suka ce sun yi alkawari sadaukarwa da kuma ilimin da injiniyoyinsu suke nunawa gurin mallakar makaman zamanin da ƙirƙira ba zai tashi a banza ba. Ya ce ƙasar Amerika tare da 'yan uwanta takwaranta na ƙasashen duniya, Turawa da kuma Yahudawa, suna yunkurin ganin cewa sun dakushe ƙasashen musulmai daga mallakar duk wani abu da ya kasance science, technology wanda za su kare ƙasashensu da shi. Inda ya ce a halin yanzu abin da yake faruwa a kowane lokaci, ƙasar Isra'ila tana amfani da manya-manyan makamai tare da bamamai gurin kashewa yara da kuma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a yankin Gaza, kuma a hakan da goyon bayan ƙasar Amerika, kuma a hakan wai ana maganar humanity, wato maganar jin kai da tausayawa irin ɗan adamtaka, inda ya ce duk wani mutum ɗan adam wanda yake da imani a zuciyarsa sai ya fito ya la'anci halin da yake da suke da ya kasance suna aikatawa a halin yanzu. Inda ya ce ƙasarsu za ta jure, ba wai suna buƙatar tashin hankali ba ne, ya ce saman lafiya suke buƙata a ƙasarsu, amma kuma dole sai sun taimakawa injiniyoyinsu masu ƙirƙira. Ba zai kasance wannan abin na technology da ya zo ƙasarsu za su watsar da shi lokaci guda ya tashi a banza ba. So a wani ɓangaren labarin kuma, ministan tsaron ƙasar Isra'ila wato Israel Katz ya ɗora alhakin wani hari da aka kai na rocket guda biyu da aka harba daga zirin yankin Yaman akan shugaban ƙasar Yaman, wato afuwa ba Yaman ba, ina nufin shugaban ƙasar Syria wato Al-Shara, inda a kwanakin nan ne ba da jimawa ba shugaban ƙasar America wato Donald Trump ya gana da Al-Shara a birnin Saudi Arabia a zuwa gana da yi da yarima mai jiran gado na ƙasar Saudi Arabia wato Muhammad bin Salman, inda aka rawaito sun gana da Al-Shara na Syria, inda a shekarun baya ne suka ayyana shi a matsayin wanted wanda ake nema ruwa a jallo, suka sa wasu makudan dalolin Amerika wajen miliyan 10 ga duk wanda ya samo shi ko wasu bayanan da ya taimaka a kama shi. Amma daga baya bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Syria sun amince har sun yi gana tsakanin shi da Trump. To sai dai a halin yanzu wasu harin makaman roka da aka harba daga cikin yankin Syria, Firaministan ƙasar Isra'ila wato Israel Katz ya ayyana laifin dumu-dumu akan shugaban ƙasar, ya ce kasancewar yana da iko da garinsa, to yana da ikon da zai sanya ido ya hana faruwar duk wani abu da zai kasance farmaki ko barazana daga wanda zai fito da ƙasarsa zuwa ƙasar Isra'ila. So a wani labarin kuma, kafar Isra'ila ta wallafa cewa sojojin Isra'ila fa da dama an kashe su, sannan kuma da yawa daga cikinsu sun samu munanan raunuka a cikin wani hari, a cikin wani farmaki da ƙungiyar Hamas ta kai musu babu zato a cikin yankin Shija'iyya da ke cikin Gaza, inda ta farmaki motocin Isra'ila, an tashin harbe-harbe, sannan kuma da dama daga cikin sojojin Isra'ila an kashe su, yayin da waɗanda suka tsire daga cikinsu suka tsire da munanan raunuka. A ɗaya ɓangaren kuma, idan muka koma yankin Asiya, babban janar ɗin soji a ƙasar United Kingdom wato UK ya fitar da wani ƙarfan gargaɗi zuwa ga shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin, inda ya ce mintuna 90 kaɗai suka rage a tsinduma yaƙin duniya na uku, matuƙar aka samu roket guda ɗaya an harbo shi daga yankin Rasha zuwa nahiyar Turai. In ba ku manta ba, a kwanakin baya ne sakatare janar na ƙungiyar NATO ya umarci cewa ya zama wajibi shugaban ƙasar China da kuma ma yankin Asiya gaba ɗaya su dakata da hare da taimakon da suke baiwa ƙasar Rasha domin yaƙar ƙasar Ukraine. Sannan kuma ya ce matuƙar ya zama wajibi ne ƙungiyar ta NATO, wato in ji shi sakatare janar na ƙungiyar NATO, ya ce ya zama wajibi ƙungiyar ta NATO ta fito ta fara shirin yaƙi domin halin da Ukraine da ƙasar Rasha take yi na mamaya akan yankin Ukraine.
Tamkar abin ya zama tamkar wani faɗa ne tsakata da kwanjini tsakanin ƙasar Rasha da kuma mayaƙan NATO Alliance, NATO Alliances, kasancewar halin da yake gudana ba da tallafin da suke baruwa, inda a baya bayan nan suka yi wani zama da suka yi ɗaukewa ƙasar Ukraine dukkan wasu takunkuma-takunkuman amfani da manya-manyan makamai masu cin dogon zango, inda suka ce biyo bayan harin da Rasha ta kaddama akan Ukraine, to a halin yanzu sun sauke duk wani takunkumi akan Ukraine na amfani da babban makami a ƙasar Rasha, inda suka ce da makamin da ta amfani da su amfani da shi za ta iya amfani da shi a matsayi sun amince mata a matsayin kare kai, inda shi ma shugaban ƙasar Rasha ya fito ya nuna kakkausar murya cewa shi fa bai ki ya tsindima duniya a cikin yaƙi na uku ba. A halin yanzu ƙasarsa ta wuce duk yanda ƙungiyar NATO da kuma shugaban ƙasa Trump suke tunani, inda shi ma shugaban ƙasar UK ya fito ya wannan magana cewa mintuna 90 kaɗai ya ba wa Rasha, matuƙar wani missiles guda ɗaya na rocket aka harbo shi daga Rasha zuwa nahiyar su ko wani sashi wanda ƙungiyar NATO take da ƙawance a ciki, to babu makawa za su tsindima duniya a cikin yaƙi na uku ba tare da wani jimawa ba.